Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah, Malam Adam. Ka saurari voice kina minti 8 da ɗan ƙiƙoƙi. To alhamdulillah, tunda sako ya je inda ya kamata ya je, kuma na gode, alhamdulillah. Matsayinka na ɗan canji wanda kake biyar mai girma mai sai tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman. Ina tsammani ko ban sa maka kuɗi ba, balatama ni ba mai shi bane, ban ni da shi, amma ina so ka yi wa Allah daga 'yan gwagwarmayar ku da maƙiyan da wanda kake ganin dama-dama ne na Saudiya da dukkanin kai inda kake a nan a gidajen Jamhuriyar Nijar cikin jihar Damagaram. Ka yi ƙoƙari ku yi ta bincikawa. Ina tsammani ba ku isa ku samo ba kai ba maganar Muhammad Usman ba ko Hamma Ahmad da yake baya-baya, ba za ka isa ka huddo bokat ɗaya nawa da na yi ɓatanci ga waɗannan 'yan siyasa ba. Ino, na farko kenan. Na biyu, ka yi magana cewa wai in ni ban yi da bakina ba ma ai yarana suna yi. Kai wanda kake jin muryoyinsu gaba ɗaya wa'innan yarana ne? Washe na zo duniya har zan tara wa'innan su zama yarana? Kenan ka ga ni nake ƙasa da su, manyana ne. Da amma dai ba ku san su ba ne, dan ba a yi dalilin da za ku san su ba ne. Kuma akwai da yawa suna gwagwarmaya, yanda salon gwagwarmaya zai je saƙon inda ya kamata ya je ne, Allah bai kawo masa hanyoyin ba. Yanzu ne Allah ya buɗe hanyoyi, sako kuma zai je inda ya kamata. Na farko kenan. Na biyu, da su 'yan lima-lima 'yan limana, su ma su fiddo inda baka ci mutuncin Hamma Ahmadu, ba su isa su hudo wannan rukunin ba. Kenan idan mutum kai ɗan siyasa ne, to ba da mu ya kamata kai gwagwarmaya ba, da mu ya kamata kai gwagwarmaya rishin mutunci ba. To amma da ke gafalallu ne kanku, ba ku san inda kuke ba, ba ku san siyasa ba, ba ku san zamantakewa ba, ba ku san harkar addini ba, ba ku iya warewa. Kawai mutum in ba ɗan fartin ku bane, in ba ɗan canji bane, a'a, ko ɗan menene, in dai ya lashi kanshi kanshin jam'iyyar PNDS Tarayya, a'a, ko da musulmi ne ku a gurin ku watakila, tunda ba ku faɗa ba dai halamun ku yana nunawa a aikace, sallar mutum ma watakila a gurin ku ba karɓaɓɓiya ba ce. Kaga wannan kuskure ne kuke yi. Babu laifi idan mutum ya caccake ku, ku ma ku caccaka. Yanzu da wannan bawan Allah ne gashi na Alhaji Dudu Rahama, ra'ayi ne ko ba wani abu ba, ba ajanda ba kuka yi ta magana canjin nan addinin musulunci ne. Lokacin da muka yi sai dai Rahama, a lokacin da Muhammad Usman yake jagorancin sai dai Rahama, lokacin da muka yi gwagwarmaya, na rantse da Allah inda kan kuma yake ba ku sani ba. Tunda ni shugabana a sai dai Rahama shine Alhaji Bo Madugu. A yau muna cikin tarayya gaba ɗaya mu da shi. In ni Ali Manzo ba a sanni ba, a je a tuntuɓi Jibo Madugu. Cikin kwamin ɗin Gushi yake a cikin jihar Damagaram. Tunda kai ɗan Zandar ne, ka san kwamin ɗin Gushi ai. In ka bar Washa kafin Malawa ɗan tsakanin wannan akwai kwamin guda ɗaya. Sarkinsu shine mai sai Adamu, tsohon sarki shine, na san ko a waƙa ɗan Isaka zaka san shi. Kenan abin da nake so in nuna maka, kai al'amarin naku ba siyasa ba ce, baƙin ciki ne, baƙin ciki ne. Duk Badamagare ɗan uwanku in dai zai haska a duniya ya samu masoya, to za ku riƙa bambankari kuna bi kuna cewa wannan ɗan iska ne, sai in sun tuhuma sannan za su san ƙarya kuke yi. Yau gashi asirinka ya tono, ka shiga can kana wasu maganganunka, ga ta nan ta yi target ɗinka, ta ce ka bata hujja, ka kasa bata hujja. Ka gani ko? Kuma kai ne aka samu ka wuto kana wasu maganganun Ali Manzo tsoro yake, kai dan ina ne? Ali Manzo dan ina ne? Wa'inda kake kalubalanta 'yan wata jiha ne? An same su daga sassan jiha uku, ɗaya daga Doso, ɗaya daga Tawa, ɗaya daga Tilaberi. Wa'innan ukun gaba ɗayan su ba su raɓi jihar ka ba ma. Ka gani? Ba ma ɗan Maraɗi ba, ba ta ce makwabcinka ne, ba ma ɗan Difa ba ne, ko ɗan Agadas, ko ɗan gida Zandar. Kai ne dai kenan dan sun wuto sun kalubalance ka, sun ce me yasa kuke bakin cikin ɗan uwanku, sai ka wuto ka riƙa wani bambami kana wani bori. Ya kamata ka sa abu da gwagwarmaya, kai ma ka iya tsara kanka, ka zama mai gaskiya da amana, kuma ka shige gaba, ka zama na gaba gaba, ba na a tura ba. Irin halin naku, ku tura mutane sannan ku dawo a yanzu ku riƙa cewa za ku sa a kama mutane. Su masu kama da mahaukata ne? Kai ka zama cikakken ɗan tarayya, shekara aru aru ka ci a tarayya, ka sha a tarayya, sannan a yanzu kake so ka zo ka je ka ce a soji ya kama. Ai sojin zai yi nazari ya ce wai wannan fa tsohon ɗan tarayya ne, tsohon ɓarawo.
Wai shine za a je a kama 'yan gwagwarmayar wanda suke neman ci da bakin su. Ai soja ba mahaukaci ba ne. Ai da kai da uwayen gidanku, billahi lazi sojojin ma ya kamata su taka ruwan cikin ku, sai kun yi amai su watsa ku a mota. Ba mu ya kamata a kama ba, ku ne ya kamata a kama. Da kuka shiga wata gudunmawa kuka bai sojojin, banda neman kwangila da neman abin da za ku ci da neman ƙarya. Wane ma ɗan kaza ne, ɗan Bazoum ne, a je a kamo shi. Wane ma ɗan kaza ne. Duk za mu yi ɗawafin dare mu tsine muku albarka, saboda ku tabbaɗaɗɗu ne, ba mutanen arziki ba ne ku. Bayan kun ci amana, amana za ta kama ku. Kuma za ku fara bin a wanda ya ce sai Bazoum kawai. Kawai in ka ce sai Bazoum shikenan, sai ku ce wancan ma mai ci amana ƙasa ne. Da sannu sannu za ta zo kanku. Sako nake tura a gare ka da wani waninka ba. Ka ce yara na ko in ma an kame Ali Manzo Washa ko an kashe Ali Manzo Washa, an sare maciji ne ba sare ka, an kashe maciji ne ba sare kansa ba. Ai nawa Allah godiya, Ali Manzo ko ya kai mutum. Tunda hal kai a yanda kake, har ka waiwayo kake kallon Ali Manzo. To kai ma sai nawa Allah godiya, ba wanda ya san ka Zandar. Wallahi in ba iyalinka ba, iyalinka ba a dole suke zaune da kai. A dolen dole iyalinka suke zaune da kai. Dan na san ka ishe su, dan ba mutumin arziki ba ne kai. Allah sawaka. Yan canjin ma ba san da kai ba, tunda ni ban taba jin sun kama sunanka ba wallahi. Ka zauna warka inda kake, Tudun Jamun ne kake ko ina kake da. Allah shirye ka. Wannan shine iya abin da zan gaya maka, amma ni Ali Manzo na fa ƙarfin ka wallahi. Eh, wannan shine. Yawwa, in kai dan canji ne shi na kama sunan Mama Usman. Inda dan daraja ne kai, tunda ban taba zagin Mama Usman ba, sai ka daraja ka mutunta ka kare mutuncinka. Tunda ka ce muna zagin uwayen ku, to waye babanka? Mama Usman ne. Matsayin ka da dan siyasa. To ba a zage shi ba, an girmama shi, an mutunta shi. Kenan ba shi ba kace wa. Kawai baragazar ka, duk baragazar ku ce kuke yi. Duk yan canji inda za ku ba halin Muhammad Usman kan kuma ba a ci. Tunda ogan ku bai wuto ce kala ba. Allah shirye da ku. Salamu alaikum.
Yanzu ke Hindatu Bazoum da ke fara rubuce-rubuce, kamar da yanzu missa baki iya ki wani audio ko ki wani bidiyo matsayin da ke ɗiyar ɗan siyasa, ɗiyar ɗan siyasa kuma ɗiyar tsohon shugaban ƙasa azzalumi ɓarawo, wanda rashin adalci ne, rashin adalci ne da cin amana ƙasa ke tabbatar da ubanki. Kur'ani an ka bashi mai tsarki, hizibi 60, ya rantse da shi zai kare ma Nijar hakkinta, zai taimaki 'yan Nijar. Ɗan Nijar ko da ko yau an ka ce ma an ka aihe shi, har ya kwanda bakin ciki ne, Ubangiji Allah shi ta mai gobe. Ubanki shi na nan, hukumomi suna riƙe da kiraye-kirayen da ya yi. Hukumomi suna riƙe da misajin kin da yake a kama Nijar hari dan rayuwa ta kacal. Balle har yau ki hito ki ce cin amana, akwai cin amana da hewanga, akwai zalunci da hewanga, akwai tuzatar da ta hewanga a duniya, a duniya, a duniya. Wani na taɓa ganin shugaban ƙasar da ya ce to a kama ƙasa ta yari in ba Bazoum ba? Eh? Wa taɓa gani duniya in ba Bazoum? Wa taɓa ji akwai mace amana kamar Bazoum? Kai duniya, Ubangiji Allah shi ma wata kwali ai albarka, wanda naka ce ma wata kwali Ibrahim Tchiani, shi da ya ce wanda ya reda da Allah, wanda ya reda da Allah wa ya da shi, ya ce suna da sai da yawo, mu muna da Allah, mu da Allah mun ka reda. Kuma Allah Ubangiji ya roga wata shege ƙungiya, Allah Ubangiji ya roga wata azzalumar ƙungiya, Allah Ubangiji ya tona asiri wata lalar ƙungiya, ƙungiyar zalunci, ƙungiyar sai da yawo. To shi ne muka ce muku wannan tahiya, wannan juyin mulki, Ubangiji Allah na kawo shi daga sama. Allah na kawo shi da gama dan saboda mi? Dan saboda a hisa 'yan Nijar cikin kumci, a hisa 'yan Nijar cikin bauta da Bazoum ya sa su. Cikin bauta da Bazoum ya sa su.
Cikin cin amana da Bazoum ya sa su. Tun da Bazoum a kai ne a kan rayuwa ta ya ce a kama Nijar hari. Balle ake ɗauko cin amana. Ke da jinin cin amana aihuwa. Hannatu. Akwai cin amana da ka ci amana ƙasarka.